بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Adalla. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 3 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1447, wanda ya dace da daren 25 ga watan Septemba, Ailul, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Ahmad Shakir ya yi ikhtisarinsa. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin ayan nan, wasta'inu bis sabri was sala, kuma za mu tashi daga inda mai tafsiri yake cewa wa ala kulli takdirin fa qawluhu ta'ala fa innaha lakabira. To, Allah madaukin sarki ya ce wasta'inu bis sabri was sala, wato ku nemi taimako. Na'am, faddal.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ta mun ji tafsirin as-sala, sannan mun ji tafsirin wasta'inu bis sabri. Saboda haka yau za mu ɗora daga inda muka kwana, shine za mu shiga tafsirin wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Na'am.
Ibn Kathir ya ce wa ala kulli takdirin, a bisa dukkan wani takdiri da za mu ƙaddara da aka ce wa innaha lakabiratun, wa innaha ko as-sala kenan, ko kuma alwasiya ko alwasaya, wannan haɗin nan bamirin zai koma zuwa ga ina? Zai koma zuwa ga sallah ko kuma zai koma zuwa ga wasiyar da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa mukallafai na su yi riko da dukkan shari'u da ya shar'anta musu. Wala kulli takdirin, ko a bisa kowane takdiri, duk kaddarawa da za mu ɗauka cikin waɗannan takdirai guda biyu, Wa qawluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wa innaha lakabiratun, lalle ita lakabiratun, wallahi babba ce. Ma'anan lakabiratun din na ai mashaqqatun thaqila, wato ita wahala ce sosai mai nauyi, sawa'un sallar ko ita wasiyar. Illa alal khashi'in, sai kawai ga waɗanda suke masu khushu'i. Al-khashi'in ay al-khadi'in li ta'ati, masu miƙa wuya ga da'ar Allah ko ga biyayya wa Allah madaukakin sarki. Al-khaifina satwata, waɗanda kuma suke tsoron kamun Allah madaukakin sarki in har sun saba masa. Almusaddiqina bi wa'dihi wa wa'idi, waɗannan sai waɗannan da suke gaskata alƙawuran da yawa mutanen kirki da kuma alƙawuran da yawa mutanen banza. Alƙawuran da yawa mutanen kirki na musu sakayyar alheri, sa su cikin aljanna, da alƙawuran da yawa mutanen banza na musu sakayya da wuta, iyazan billah. Wa hadha yushbihu ma jaa fil hadith. Wato wannan aya ko ma'anar da take cikin wannan aya tana kama da abin da ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga wa sahabin da ya tambaye shi, ya ce laqad sa'alta an azim, tabbas ka tambayi abu babba, abu mai girma. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, amma kuma shi abin nan da ka tambaye, da kai tambaya kansa, duk da yake babba ne, amma kuma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Ma'ana wanda ya zaɓi bin hanyar Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai sauƙaƙe masa bin hanya ta yadda zai bauta masa ba tare da wata matsala ba. Amma wanda ya zaɓa wa kansa akasin wannan, shi zai ga wahalar cika wasiya, wanda kuma yin sallah na cikin cika wasiyar. Hakanan zai ga wahalar sallar ita kanta, don ibada ce da take bukatan duk gabbai sai sun yi musharaka cikinta. Akwai maganan harshe bayan maganan zuciya uwa uba, akwai maganan gabbai, za a yi ruku'i, za a yi karatu, za a yi wane ne, za a yi sujuda. Saboda haka aikin sallah babba ne, amma ga wanda ya zaɓa wa kansa lahira, duk sai ya ga abin yana da sauƙi, domin Allah Maɗaukakin sarki yake gani da kuma irin kyakkyawan alkawari da ya masa na sa cikin aljanna. Saboda haka wannan sallah ba za ta ba shi wahala ba. Wa qala Ibn Jarir, shugaban masu tafsiri Ibn Jarir at-Tabari ya ce a cikin tafsirinsa, ma'anar aya, ma'anar wannan aya da Allah ya ce wasta'inu, ku nemi taimako, da waɗanne ne Allah ke yi? Wato Allah na cewa ne wasta'inu, ku nemi taimako, ayyuhal ahbaru min ahlil kitab, ya ku maluman ahlul kitab, ku nemi taimako. Ga taimakon, bi habsi anfusikum ala da'atillah, ku nemi taimakon Allah kan lazimtar ibadar ku ko ibadar da ya wajabta muku ta hanyar wato tsare kawunan ku akan da'ar Allah, wa iqamatis salati, da kuma tsaye da sallah, sallan nan da almani'ati min alfasha'i wal munkar, wacce take hana mukallafi aikata alfasha da munkar. Sallan nan dai har yanzu almuqarribati, wato wacce take kusantar da mutum min maradillah, zuwa ga mayardar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Sallah tana kusantar da bawa zuwa ga yardar Ubangijinsa. Sallan nan wacce take al'azimati iqamatuha, wanda tsaye da ita, kawo ta cikin haƙoƙin da shari'a ta wajabta, wani abu ne wanda yake mai girma. Illa alal mutawadi'ina lillah, wanda suke ganin sauƙin yin hakan su sai waɗannan da suke masu ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda har kullum so sun yadda bayi ne na Allah, Ba su da wani abin kansu sai abin da Allah ya ce su yi. Daɗinsu yin abin da Ubangijinsu ya ce su yi. Abin nan su samar da kawunan ko kuma su samu kawunansu cikin mushkila, wato haka yana faruwa ne a lokacin da suka fahimci cewa sun saba wa abin da Allah ya ce su yi. Waɗannan ana kiransu almutawadi'una lillah, masu kaskantar da kai ga Allah. Almustakinina li da'atihi, masu miƙa kai, masu miƙa wuya, masu nuna ladabi wato ga biyayya wa Allah madaukakin sarki. Almutadhallilina min makhafatihi, kuma waɗanda suke nuna cewa su ba komai ba ne saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Sun san cewa su bayi ne har kullum, idan ubangijinsu ya yi nufin kama su ba za su iya kubucewa ba. To saboda haka kullum su za ka same su almutazalliluna, masu ƙaskantar da kawunansu ne saboda tsoron shi Allah Maɗaukakin sarki. Haka za ƙala Alhafiz Ibn Kathir, ya ce haka Ibn Jarir ya fassara wannan jumla ta wasta'inu, haka ya fassara ta. Wato yana ganin wasta'inu ɗin nan magana ce kawai da aka fuskantar zuwa ga maluman ahlul kitab a bisa waɗannan bayanai da ya yi. Amma Alhafiz Ibn Kathir ya ce wa zahiru, abin da yake zahiri ko abin da ya fi bayyana fili na ma'anar wannan aya ko wasta'inu ɗin nan, wa in kana khitaban fi siyaqi inzari bani Isra'il, duk da dai wannan jumla ko wannan ayar ta zo ne cikin siyaƙin wato yi wa banu Isra'ila gargaɗi cewa kada su yi kaza, su yi kaza. Duk da yake wannan shine halin da ayar ta zo cikin wannan siyaki, amma fa innahum lam yaqsudu biha ala sabil at-takhsis, ko lam yuqsadu biha ala sabil at-takhsis. Sai dai su Isra'ilawa ko banu Isra'il ba a nufe su da ayar a matsayin su kaɗai kawai ake nufi ba, a'a, ana nufin kowane mukallafi ma. Saboda haka su ma matsayinsu na mukallafai aka musu khitabi da wannan aya, amma kowane mukallafi ma ya shiga cikin wannan khitabi. Shine mana fa innahum lam yuqsadu biha ala sabil at-takhsis wa innama hiya ammatun lahum. Ita wannan ayar, hukunce-hukunce da khitabin da ke cikinta ya game banu Isra'il wa li ghairihim, kuma ya game wasu banu Isra'il, wallahu a'lam. Wato Ibnu al-Hafiz Ibn Kathir ya saba da nazarin sa, ya saba da nazarin Ibn Jarir at-Tabari. Ina ga nazarin Ibn Kathir yana da kyau a nan. Babu shakka su Isra'ilawa ko banu Isra'ila za su shiga sahun farko, amma kuma kowane mukallafi ma haka hukuncin yake a kansa. Wa qawluhu ta'ala, sannan tafsirin faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah ya ce sallah ko wasiya ko wasaya abu ne mai tsananin nauyi sai ga waɗanda suke alkhashi'un. Sai sifanta mana waɗanne ne alkhashi'un ɗin. Ya ce alladhina, su ne waɗannan da yadhunnuna, da suke zaton cewa su, mana suke da yaƙinin cewa su mulaqu rabbihim, masu gamuwa ne da ubangijinsu. Su ne ba za su riƙa ganin nauyin cika wasiyar da Allah maɗaukin sarki ya musu ba. Su ne ba sa ganin nauyin sallah da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta musu. Kuma har yanzu wa yazunnuna annahum ilaihi raji'un, suna kyauta zato ko suna da yaƙinin cewa tabbas su masu komawa ne zuwa ga shi Allah madaukakin sarki. Ibn Kasir ya ce hadha min tamamil kalam alladhi qablahu, wannan yana daga cikin cikon Maganar da ta gabaci wannan jumla, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, domin tafsiri ne ga lafazin alkhashi'in. Ai wa inna salata, abin nufi a nan shine ita dai sallar nan da aka ce a nemi taimako ta hanyar yinta, awil wasati, ko kuma wannan wasatu ko wasaya ko wasiya, La thaqilatun, mai nauyi ce matuƙa. Ko ita sallar ko wannan wasa ɗin ko wasiya, kamar da muka ce, mai nauyi ce, illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wato sai ga waɗannan da suke masu khushu'i, waɗannan da suke zaton annahum mulaqu rabbihim, su masu gamuwa ne da ubangijinsu. Ai mahshuruna ilaihi yawmal qiyamati, su waɗanda ake tarowa ne zuwa gare shi shi Allah a ranar kiyama. Ma'ruduna alaihi, kuma waɗanda ake wato bijirar da su ne a gabansa shi Allah Maɗaukakin sarki domin ya musu hisabi. Kuma wa annahum ilaihi raji'un, su masu yaƙinin cewa ne lalle su masu komawa ne zuwa gare shi. Ai umuruhum raji'atun ila mashi'atihi, dukkan al'amuransu masu komawa ne zuwa ga ganin damar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma shi Allah ya kuma fiha ma ya sha, yana hukuncin abin da ya ga daman hukuntawa cikin al'amuransu, bi adlihi, da adalcinsa. Falihadha, wannan saboda wannan nema, lamma aiqanu bil ma'adi wal jaza'i, a lokacin da suka sakankance da lalle akwai mutuwa, za su mutu kuma su koma ga Allah, ma'ad wal jaza, kuma suka sakankance cewa bayan sun mutu sun koma ga Allah za a tada su, sannan kuma a masu sakayya. To da yake wannan shine yaƙinin da suke da shi, sahula alaihim fi'lu ta'ati, sai fi'lu ta'ati, aikata wato biyayya wa Allah ko ayyukan da'a wa Allah madaukin sarki, sauƙi gare su sosai. Ba su ganin wahalansa, domin suna ga rayuwar duniyar nan ba ta kara ta karya ba in aka kwatanta ta da rayuwar lahira da ba ta yankewa. Sannan yan wahalhalun da ake gani na ayyukan taklifi ba su ta kara sun karya ba in aka kwatanta da sakayyar da za a samu na ni'imar aljanna wacce ba ta misaltuwa. Saboda haka sai su ga cewa duk sallolin nan, lazimtar hukunce-hukuncen Allah maɗaukin sarki, yin abin da ya umarni da hannuwa daga abin da ya hana, duk sai su ga abubuwa ne masu sauƙi, saboda lahira suke dubawa da fa'idar da ke cikin lahira ga mutumin kirki. Sahula alaihim fi'lu ta'ati wa tarkul munkarat, da kuma barin munkari. Saboda haka ba ruwansu da su sha giya, ba ruwansu da su yi zina, ba ruwansu da share ƙarairai, ba ruwansu da abubuwa wanda suke duk munana. To, fa amma qawluhu, amma faɗar Allah da ya ce yazunnuna, suna zaton, annahum mulaqu rabbihim, suna zato, wato kaman ba su sakankance ba ko zato. Haka Allah ya ce yazunnun. Me ma'anan zato a nan? Irin zato da muka sani kawai a Hausa haka, zato abin da baka tabbatar ba kake shakka akai? La. Faqala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce, al-arabu, Larabawa, qad tusammi al-yaqina dhanna, sau da dama sukan kira sakankancewa da sunan zato. Wa shakka dhannan, haka nan kuma sau da dama sukan kira shakka ko kokonto da zato, dukansu biyun suna kiransu. Sukan ce zato amma su yi nufin yaƙini, sukan ce zato su yi nufin kokonto, duka suna amfani da wannan. Suna yin haka nazira tasmiyatihim adh-dhulmata sutfatan, kamar yadda suke kiran duhu sutfa bisin. Akwai sudfa bisad, yana da ma'anarsa daban, wato wani abu na bazata da zai zo maka. Shi kuma sutfa kalma ce da take ɗaukan ma'anunnuka biyu masu kishiya da juna. Laraba suna da irin wannan kalma ɗaya a kira ta da tana nufin daɗi, tana nufin rashin daɗi. Saboda haka ma'anarta ba za ta bayyana ba sai cikin siyaƙin maganar.
Sai ka dubi siyakin maganar nan za ka fahimci wannan kalma tana nufin abu kaza ne, saboda ga yadda tsarin magana yake. Kamar yadda Larabawa suke kiran az-zulmata sutfatan, suna kiranta haka sutfa, sai nufin duhu. Waddiya a sutfatan, kuma suna kiran haske ma sutfa. Ba me zai bambanta maka wannan? Kamar da muka ce, shine siyakin magana. Wal mughisa sarikhan, sukan kira wanda ya taimaka wa mabukaci, wanda ya kawo taimakon gaggawa ga mai, wato mai tsananin buƙata, sukan kira shi sarikhan. Sarikhan min sarakha yasrukhu surakhan wa sarikhan, fa huwa sarikhun wa sarikhun. Ma'ana abin nan surakh, wato ƙara, mutum ƙara mai tsanani, abin da Hausa suke cewa ƙara, ina jin domin aka ce ƙara wani abu, wani sauti, sauti mai tsanani, fidda lafazi, magana ta zamanto tana tsanani. To sukan kira wanda ya ba da taimakon gaggawa ga mai tsananin buƙata, sukan kira shi sarikhan. Wal mustaghitha sarikhan, shi ma wanda ke neman taimakon gaggawa wurin wanda suke da ikon su taimaka masa, shi ma suna kira shi, suna kiransa me? Suna kiransa sarikh, sarikh. Saboda haka lafazin nan na as-sarikh yakan ɗauki al-mughith, yakan ɗauki al-mustaghith. Me zai bambanta maka? Siyaƙin magana shi zai bambanta maka. Yawwa. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Mun ce Laraba suna da kalmomi da yawa da suke ɗaukan ma'anunnuka biyu masu karo da juna, siyaƙi ne kawai zai bambanta su, zai bambanta abin da ake nufi. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka, min al-asma, daga cikin sunaye, allati yusamma biha shay'u wa biddahu, wanda ake kiran abu da shi sannan kuma a kira kishiyan abin da shi har yanzu. Sunansa na yanka ana kiransa abdat. Aka ce hadhihi al-kalima min al-abdat, wato ana nufin wannan kalma tana ɗaukan ma'anunnuka biyu masu karo da juna. Abinda zai bambanta maka wace ma'ana ake nufi, ko abinda zai bayyana maka wace ma'ana ake nufi a nan, shine tsarin maganar. Kala Ibn Jarir har yanzu ya ce, in ji Ibn Kasir, yanzu ana hikaito maganar Ibn Jarir Tabari ne. Ƙala Ibn Jarir ya ce, wa shawahidu, wato shawahid, wato dalilai da suke tabbatar da wannan, min ash'aril arab, daga cikin waƙoƙin Larabawa tun na jahiliya, duk sun tabbatar da wannan. Ana samun dalilan wannan magana za suna nan cikin waƙe-waƙen Larabawa da suka yi tun ma kafin zuwan Musulunci. Wa kalamiha, da kuma irin yadda suke zancensu, suke taɗinsu, duk sun nuna azzannu wani lokaci yakan zo bi ma'anar yaqin, wani lokaci kuma yakan zo bi ma'anar shak. Yawwa. Ala anna dhanna fi ma'anar yaqin aqsara min an tusar, wato shawahid da suka zo cikin waƙe-waƙen tsoffin Larabawa da kuma irin zantukan tsoffin Larabawa da suke nuna cewa zanni yakan ɗauki ma'anar yaƙin suna da yawa yadda ba za su ƙirgu ba. Shine ma'anan aktharu min an tuhsar. Wa minhu qaulullahi ta'ala, daga cikin wannan ma'ana akwai faɗar Allah maɗaukin sarki cikin Suratul Kahfi aya ta 53 da Allah ke cewa:
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Yawwa.
Kaga wannan Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin abin da zai faru da mujrimai kafurai wanda suka mutu akan shirka a ranar kiyama, lokacin da za su ga jahannama cul da cul, ido na ganin ido. Allah ya ce idan suka ga jahannama fa zannu annahum muwaqi'uha, sai su yi zaton cewa su masu aukawa ne cikinta. Nan ba zato ba ne, ba shakka ba ne, a'a, suna masu sai su tabbatar da cewa lallai kam tun daga jahannama nan to kuma lallai masu aukawa ne cikinta. Saboda haka azzannu a nan Allah madaukakin sarki ya yi amfani da kalmar ne yana nufin al-yaqin. Yawa. Warawa Ibn Jarir an Mujahidin, har yanzu Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito daga tabi'i Mujahid, qala, cewa Mujahid ya ce kullu dhannin fil qur'ani yaqinun, duk wani zanni da lafazin zanni da ya zo cikin alqur'ani to ana nufin yaqin ne, sakankancewa ne. Ai abin nan ko zanantu ko zananta ko zannu duka suna nufin me? Suna nufin yaqini. Wa ruwiya anhu aidan qala, har yanzu an ruwaito daga Mujahid cewa ya ce kullu zannin fil qur'ani fa huwa ilmun, duk wani lafazin zanni da zai zo a cikin alqur'ani to ana nufin sakankancewa ne. Al ilmu ana nufin yaqini, ana nufin ilmi ne, sani tabbatacce. Wa sanaduhu sahihun, sanadin wannan magana zuwa ga tabi'i Mujahid sanadi ne ingantacce. Wa fi sahihi, ya zo cikin sahihu Muslim, a nan ake nufi, ya zo cikin Sahihu Muslim a hadisin Abu Huraira kamar haka: inna Allah ta'ala ya qulu lil abdi yawm al qiyama, lalle Allah madaukakin sarki zai ce wa bawa ko yana ce wa bawa ranar kiyama. Me yake ce da shi? Yana cewa da shi: alam uzawwijika, kai wannan bawa ban aurar da kai ba? In kai namiji ne ban aurar da kai ba ga mace? In ke mace ce ban aurar da ke ga namiji ba? Alam uzawwijika, wannan bawa, kai wannan bawa ban maka aure ba? Alam ukrimka, ban girmama ka ba? Ko alam ukarrimka, abin duk kusan ɗaya ne. Alam usakhir laka alkhayla wal ibil, ban hore maka abin nan dawaki da raƙuma ba, ka mallake su, ka hausu yadda kake so, su maka hidimomi, ban maka duk wannan ni'ima ba? Mana kai wannan bawa nawa ban maka aure ba lokacin da ka so aure, ban maka aure ba kuma ka ji daɗin aure, ban girmama ka ba, na baka lafiya, na baka darajoji, ban hore maka dawaki da raƙuma ba, ka mallaka, kai amfani da su yadda kake so. Wa azarka tar'asu wa tarba'u, ban barka ba na ƙyale ka ba, kai ta jagoranci, ko ka jagoranci gidanka, ko ka jagoranci matanka, ko ka jagoranci ƴaƴanka, ko ka jagoranci dabbobinka, ko ka jagoranci mutanen anguwarku ko mutanen garinku ko mutanen yankinku ko mutanen ƙasarku, ko ka jagoranci duniya ma. Wasu bawan duk Allah ya masa wannan. Kuma shi ba koyo kowa ba ne, shi ma bawa ne, amma sai a ce shi ne sarkin ƙasa kaza. Yana rashin lafiya, yana amai, yana wane ne, yana dukkan wasu abubuwa na larura, yana shiga damuwa, ya kasa bacci wani lokaci, amma kuma shine shugaban ƙasa, shine shugaban jiha, shine shugaban gari, shine shugaban duniya. Alam azarka tarsa'u tar'asu, ban barka ba na ƙyale ka, na baka dama har kana jagoranci, kana zamantowa shugaba, wa tarba'u, kana zama kan kujeran ƙasaita kana da ƙafa, ban maka wannan duka ba?
In Allah ya ma bawa wannan tambaya, bawa mara kirki kenan. Fa yaqulu bala, zai ce duk abin da ka faɗan nan kayi ya Ubangiji na. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce da shi, azananta annaka mulaqiya? Azananta a nan ana nufin me? A aikanta. To amma kuma ka sakankance cewa lalle kai zaka gamu da ni wannan rana yanzu ɗin nan, irin wannan rana tana zuwa, kayi wannan yaƙini, kayi wannan imani? Fa yaqulu la, sai ce wallahi nan kam na yi kure ba Ubangiji na, ban yi ba, na ganin abubuwan nan da ake faɗa duk maganganu ne, ce akwai bayan mutuwa, akwai ranar tashi, akwai wani wuta, akwai wane ne wane ne, gaskiya ban yi ba ya Ubangiji. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya sake cewa da shi, al yawma ansaka kama nasaitani, to a yau zan manta da kai kamar yadda ka manta da ni, saka a cikin wuta ba zan fitar da kai ba. Shine wannan mantuwar. Wannan hadisi ne mai mahallu shahid ɗinmu, azananta. Azananta ɗin nan bi mana a aiƙanta. Wa sayati mabsutan. Ibn Kasir ya ce wannan hadisi sahihi ko wanda ke cikin Sahihu Muslim zai zo mabsutan, wanda aka masa cikakken sharha, inda qaulihi, a lokacin da za mu yi sharha da Allah madaukin sarki yake cewa cikin Suratul Tauba, nasullaha fa nasiyahum.
نسوا الله فنسيهم.
Na'am, sun manta da Allah, Allah shi ma ya mance da su insha Allah. Ibn Kasir ya ce mun zo tafsirin wannan aya ta Suratul Tauba, za mu kawo wannan hadisi cikakke, sannan kuma masa cikakken sharha.
Na'am.
To sai Allah ya ce, ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'il, ya ku ɗan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wacce na ni'imta muku. Ga ta nan, wa anni faddaltukum alal alamin, lalle ni na fifita ku akan alamin, akan talikai. Me tafsirin wannan? Ibn Kasir ya ce, yudhakkiruhum ta'ala bisalifi ni'amihi ala abaihim wa aslafihim. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki yana tunatar da Isra'ilawan zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tunatar da su ni'imomin da ya ni'imta akan iyayensu da kakanninsu. Wa ma kana faddalahum bihi, da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya fifita kakanninsu da iyayensu da shi. Allah na tunawa Isra'ilawan zamanin Annabi da wannan domin ya ja hankalinsu su yi imani. Ni'imomin ga sunan, min irsalin rusuli minhum, na daga aiko da manzanni daga cikinsu, wa inzalil kutubi alaihim, da kuma saukar musu da littattafai. Allah madaukin sarki ya fifita su ala sa'iril umami min ali zamanihim, akan sauran al'ummai na zamaninsu, ba na wannan zamani na Annabi Muhammadu ko kafin zamanin su Isra'ilawan ya zo. Domin an samu zamanin annabawa irin su Annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim, da babu Isra'ilawa a wannan lokaci. Tunda ba a samu wata kabila da ake kira Isra'ila ba sai zamanin Annabi Yaqub. Shi ko Annabi Yaqub yana da uba, yana da kakanni da sauransu. Kuma babansa annabi ne, Annabi Ishaq. Kakansa annabi ne, Annabi Ibrahim. Kakansa na sama can Annabi Nuhu annabi ne shi ma, dukan abin nan. To saboda haka aka ce an fifita Isra'ilawa akan talikai, ana nufin talikan zamanin su su.
Ba zamanin Annabi Muhammad ba, a gaskiyar lamari ba ma zamanin da ya gabace su ba. An fahimta? Ala sa'ir min zamanihim, ko kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce:
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce wa laqad iktarnahum a cikin suratul Dukhan. Hakika mun zaɓe su ala ilmin, akan wani sani, alal alamin, akan talikai, ma'ana na zamanin su har yanzu. Wa ana guda maka cewa wannan aya tana ma'anarta tana daidai da faddaltukum alal alamin. Nan kuma iktarnakum alal me? Alal alamin. Faddalnakum alal alamin ay ala alami zamanikum. Ikhtarnakum alal alamin ay ala alami ko alami zamanikum. Yawwa. Haka nan da Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Ma'ida: wa idh qala Musa
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
To, na Annabi Musa lokacin da Allah madaukin sarki ya bashi umarnin wato ya tada rundunar soja da za ta je birnin Kudus ta yi yaƙi, ta yaƙi Amalika, su ƙabilu da ake kira Amalika, amma mutane ne masu ƙarfi sosai. Suna da ginin jiki na ƙarfi, suna da makamai, suna da komai. Saboda haka zahirin lamari ba za ka haɗa su ƙarfinsu da ƙarfin Isra'ilawa ba. An fahimta? Ba za mu ce kamar daular Najeriya a ce yanzu to maza ku ƴan Najeriya ku je maza Amerika, ku je kuma mai Amerika. To kaga munafuka za ce, ah, to kuma abin naku yanzu abin kuma ya fara har da kuna da hankali ko Amerika kuma? Mutanen da suke da nukiliya, suke da wane ne, suke da abubuwa. Kuma ko a yawa ma ba mu kai su ba. In ma za a ce za a je makamai ai kokuwa da hannu da hannu, nan ma ba mu kai su yawa ba. To ko kamar misalin haka ne, ko ma sama da haka. Kamar da muka ce su Amalika ba maganar makamai da suke da shi ba, ƙarfin jiki ma kawai haka. Ta yi mutum ɗaya a zahiri yana iya doke Isra'ilawa 20, ba wata matsala ba ce. Saboda mutane ne ma ƙarfafa. To wannan shi yasa ƙarshe dai Isra'ilawa suka yi wa Annabi Musa bore. Ya yi ta gaya musu, ku je, Ubangiji na ne ya ce ku je, ku je ku yaƙe su kuma za ku ci nasara. To ƙarshe dai suka ce Musa gaskiya
قالوا يا موسى إنا لن
Farko dai sun bashi hujja suka ce inna fiha qauman jabbari.
إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Na'am.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Annabi Musa na da ya tara su ya ce to maza sojojinmu, maza ku tafi birnin Kudus ku yaƙi mutanen Kudus. Suka ce a Musa lafiya kam, inna fiha qauman jabbarin, ko ka manta ne baka san cewa akwai ƙarfafa a birnin Kudus ba? Su ne za mu je mu yaƙe su, mu yadda muke ɗin nan abin nan miskinai. Inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha.
لن ندخلها
Ai mu har abada ba yadda ma za mu yi da hankalinmu a ce za mu je yaƙi birnin Kudus, sai dai in ya zama to ba sa nan.
فإن يخرجوا
Saboda haka idan akwai hikiman da za a yi a kore su mu tafi, to shikenan sai a yi, amma kuma a ce mu je mu tinkare su, hankali ba zai kama. Lan nadkhulaha hatta yakhruju minha.
فإن يخرجوا منها
Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Amma idan kai abin da za ka yi, Na iko, ko Allah ya fitse mana ikonsa ya fidda su, to za mu je. Amma yanzu dai yadda ake ɗin nan haka, mu mu tashi mu ce za mu tinkari wa'annan mutane da yaƙi, ai hankali ba zai kawo Musa. To sai menene a gaba?
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
To sai mutane biyu ne kawai, mutane biyu ne cikin mabiya Annabi Musa alaihi salam, don Annabi Harun lokacin ya mutu. Shi Annabi Harun ya riga Annabi Musa mutuwa. Su wannan mutane biyu mutanen kirki su ne kawai suka yi da maganar Annabi Musa, suka koma suna taya Annabi Musa wa'azi wa Isra'ilawa, suna cewa, ya ku jama'ar mu, ku ji tsoron Allah, ku bi maganar annabi mu Annabi Musa, ku tafi garin, in kun je ku ne masu yin nasara.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Suka ce idan kuka shiga kuka je garin, to ku ne masu rinjaye, masu cin nasara.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Kuma in har ku mumine ne na gaskiya, ai ga Allah za ku dogara. Yanzu umarni ne kuma na Allah, saboda haka sai ku bi Allah. To a ƙarshe dai mai suka ce?
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To wannan shine maganarsu na ƙarshe. Saboda haka suka ce, to gaskiyar lamari dai ga maganar mu ta ƙarshe, inna lan nadkhula abadan ma damu fiha.
Allah Akbar.
Muna gaya maka yanzu ba gudu ba ja da ba, maganar mu ta ƙarshe kenan. Har abada mu ba za mu kai yaƙi wannan gari ba matuƙar suna ciki. Amma ga solution da muka kawo. Me ya solution ɗin?
Fadhhab anta wa rabbuka faqatila.
Fazhab anta wa rabbuka faqatila. Menene abin damuwa? Saboda haka ka je da ubangijin naka mana ku je ku yaƙi. Ai ba wani abu kuma. Me yasa aka yake cewa sai mu abin da yafi ƙarfin mu sai mu za mu tinkare shi? Fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu a nan duba, ai kaga zaman mu, to mu nan mun zo kenan, sojan badaskare. Saboda haka mu nan ba za mu kusa. To wannan shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya musu hukuncin shiga rafkanuwa wajen shekara 40.
40 sanatan.
40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ya hukunta su, ya saka ya musu sakayyar shiga rafkanuwa. Fa ta Allah madaukakin sarki ya ce, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Afwan, Annabi Haruna bai mutu ba, yana nan da ransa, don shi ma cikin wannan ɗemuwan ya mutu da tattara Annabi Musa.
Na'am.
Annabi Musa sai ya juya wurin ubangijin sai ya ce, to ya Ubangiji na, duk da akwai mutane biyu, su Kalib da wani mutumin kirki har yanzu, amma wanda Annabi Musa fi amincewa da shi kam yake da garanti, ce to ya Ubangiji na, la amliku illa nafsi wa akhi. Yanzu cikin Isra'ilawa dai ni kam ya fahimta na ba wanda na mallaki al'amarinsa sai ni kaina da kuma yayana Haruna kawai.
Allahu Akbar.
Har su wa'annan biyu masu wa'azin ma bai sa su a ciki ba, domin ta yi su ma watakila za a samu matsala. An fahimta? Amma dai yana da garantin shi kansa, yana kuma da garantin Annabi Harun alaihi salam. To sai Allah ya ce, to ai wannan umarni aka baku kuma saboda a gina wani sabon hukunci. Sai Allah ya ce, to ai su dama ba za su shiga cikin ta ba. Fa inna
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تاس على القوم الفاسقين.
Allah ya ce, to kwantar da hankalinka, an ba da umarni kuma abin da zai kasance kenan.
Kuma za a gina wani hukunci a kai. Yaya hukuncin? Fa inna muharramatun alaihim. Shiga baitul abin nan Qudus wani abu ne da haramtacce a kansu, ba za su shiga ba. Shine gaskiyar lamari. Amma kuma ga sakayyar abin, 40 sanatan yatihuna fil ard. Za a yi shekara 40 suna cikin ɗemuwa. Su dai suna nan ba za su iya kaiwa inda suke buƙata ba, ana nan da yawo kawai, aje nan, aje nan, aje nan. A cikin wannan ɗemuwan ne suka rasa yadda za su yi. Ƙarshe suka zo suna ƙara, kuma Annabi Musa ya roƙa musu Ubangiji, nan aka saukar musu da darɓa da su abin nan fakari da wane ne da sauransu. An yi abubuwa da dama cikin wa'annan shekaru 40 ɗin. To wa'azi tashin farko shine Annabi Musa yake musu, yake ga musu cewa uzkuru ni'matallahi alaikum.
Ja'ala fikum.
Ku tuna da irin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muku. Ku tuna da ni'imar Allah a kanku. Iz ja'ala fikum anbiya'a, a lokacin da ya sanya annabawa cikin ku. Waja'alakum muluka, kuma ya sanya ku masu mulki duka. Ya ba ku wannan dama. An sa annabawa cikin ku tun daga babanku Annabi Yaqub, ga ‘ya'yansa 12, su ma annabawa ne. Ɗaya daga cikin kakanku Annabi Yusuf sarki ne. Duk ya muku wannan. Sannan gani nima annabi ne, ga ɗan uwana annabi ne, ga irin yadda ya kuɓutar da ku, ni'imomi dai ga suna suna da yawa. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kuma ya ba ku abin da bai ba wa wani ba daga cikin talikai, ma'ana talikan zamaninsu. Wannan shine mahallin shahid. Har da aka ce nan abin da ya sa kawo wannan aya ta zamanto shahidi don ta ƙarfafa faddaltukum alal alamin ay alami zamanikum. Wa atakum ma lam yuta ahadan min al alamin ay min alami zamanikum. Na'am. Qala Abul Aliya, babban malami Abul Aliya ya ce fi qaulihi ta'ala wa anni faddaltukum ala alamin, wato lalle ni na fifita ku akan alamin talikai. Qala, da menene aka fifita su? Abul Aliya ya ce ana nufin bima utu min al mulki, na daga abin da aka ba su na mulki, kamar yadda aka ba wa Annabi Yusuf mulki, kamar yadda aka ba wa Annabi Dawud mulki, kamar yadda aka ba wa Annabi Suleiman mulki. War rusul, kuma aka ba ku manzanni, wal kutub, da littattafai, ga Attaura, ga Injila, ga Zabura, duka su ne aka bawa. An fifita su da waɗannan ala alami man kana fi dhalika zaman. Haka Abu Aliya shi ma fassara wannan wuri akan talikan, akan ko waɗanda suka kasance a wannan zamani nasu. Fa inna li kulli zamanin alaman, kowane zamani yana da duniyarsa. An fahimta? Saboda haka mu wannan zamani namu duniyar mu kenan. Yawwa, aka ce ina duniyar Malam Musa Lugire? Saboda haka wannan zamani duniyar Malam Musa Lugire da shi da mu gaba ɗaya. An fahimta? Yawwa. Waruwi an Mujahid, haka nan an ruwaito daga babban malamin tafsiri Mujahid wa Qatada da Qatada nahwu zalika, kwatankwacin wannan fassara ko wannan bayani na Abul Aliya. Wa yajibu alhamlu ala zalik. Ibnu Kathir ya ce to wajibi ne a ɗauki a fassara al'alamin ɗin nan a wannan fassara, a ce ana nufin alamu zamanihim ko alamu zamanihim. Da aka ce alamu jam'u abin nan, jam'in sa awalim, jam'u taksir, ko alam a ce alamuna a jam'u muzakkar salim. Yawwa, ya zama wajibi a yi wannan fassara a ce alamu zamanihim ko alamu zamanihim, lianna hadhihi al-umma, domin wannan al'umma muhammadiyya ta fi kowace al'umma menene daraja da nassin Alqur'ani. Kenan Alqur'ani ba zai karo da juna ba, maganar Allah ba za ta karo da abin nan nata ba. Dole ne kowanne ne a masa taujihi da zai dace da abin nan da manufar Allah Maɗaukakin sarki. Liqaulihi ta'ala khitaban li hadhihi al-umma, saboda magana da Allah yayi yana mai bayanin da Allah yana mai magana da wannan al'umma, ya ce:
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Mu tsaya nan? To, bari mu tsaya nan ɗin. Ba damuwa.
Alhamdulillah.
Za mu tashi insha Allah da karanta wannan hujjar take nuna cewa lallai da aka ce faddaltukum alal alamin, aka ce iktarnahum ala ilmin alal alamin, aka ce lam yu'ta ahadan min al alamin, ina nufin alam ne na zamanin su Isra'ilawa.
Wallahi ban zo da shi.
Alhamdulillah. Na'am. Eh. Na'am. Ban ji ba. Eh. Eh, ya takaita kan me tunda ya zo a na kira? A wato iktarnahum ala ilmin, ay ala ilmina, mun zaɓe su kuma muna sane da zaɓin da muku kuma sun cancanci haka. Wannan shine fassarar tafi dacewa da wannan ala ilmi. Ba ana nufin an ba su ilmi ba, an zaɓe su aka ba su ilmi akan abin nan. Wanda dai duka duk zaɓin da aka musu ɗin akwai ilmi a ciki, an ba su manzanci, dukkan manzanni masu ilmi ne, kuma duk sarakunan da aka ba su sarakunan kirki ne, annabawa ne masu, kama daga Annabi Yusuf da sauransu, duka masu ilmi ne. Amma dai nan mu ce Allah ya zaɓe ku a bisa sani, a bisa tabbataccen sani cewa kun cancanci wannan a zaɓe ku a wannan lokacin. An fahimta? Yawwa. Amma kuma in ka fassara da cewa ala ilmin, har yanzu an zaɓe ku da aka ba ku wani ilmi, nan ma babu laifi, tunda an ba su manzanci, manzanci akwai ilmi a ciki. An ba su mulki, mulkin nan duka akwai ilmi a ciki. An ba su littattafai, littattafan nan akwai ilmi a ciki. Wannan ma duka dai ba wani damuwa. Na'am.
Mutum ne yana cikin tafiya, zai tafiya. Sai mangariba ya riske shi a wani wuri, lokacin kamar a wani gari kenan.
Eh.
Mangariba ya riske shi a wuri, lokacin kuma an yi ruwan sama. An yi ruwan sama ne sai ga wasu masallaci suna sallah, lokacin mangariba kuma bai wuce ba. Ya je bi su sallah, ya samu isha'i suke. Bayan ya bi su sallah kenan, sai tarar da isha'i ake. Shi kuma bayan mangariba ne yake ƙoƙarin zai yi, kuma lokacin mangariban bai wuce ba. Ya bi su isha'i, a matsayin isha'i ta wadatar, ko kuma sai ya dawo ya yi mangariban sa kafin nan ya zo isha'i?
Kun ji tambayarsa? Ana ruwa ya shigo masallaci, shi bai sallar magariba, ya shigo masallaci, kaga ya kamata a ce magariba zai yi. Amma kuma zai tarar da ana sallah, amma sallar nan sallar isha'i ne, shi bai sani ba ko? Wataƙila ya bi liman. Yawwa. Ana cikin sallah kuma sai ya fahimci fa liman yanzu an gama raka'a uku bai menene ba? Bai sallame ba. To yanzu zai bi liman ne su yi sallah huɗu, ya yi sallah raka'a huɗu, idan liman ya sallame shi yanzu ya yi isha'insa kenan. Saboda haka sai ya tashi ya magariba, ko kuwa me zai yi? To ai ba yadda za a yi, sharaɗi ne sai an gabatar da magariba kafin gabatar da isha'i. Amma da abin da ya kamata ya yi, inda abin nan, inda abin bai faru ba, da kafin ya faru yana da ilimi, shine lokacin da liman ya yi raka'a uku, yanzu zai fahimci cewa shi yanzu an ƙure geji abin nan malejinsa, don babu ta yadda za a yi ya ƙara wa magariba raka'a ɗaya. Saboda ko dai ya zanna yanzu ya jira liman sai lokacin da ya gama raka'ansa ya zo ya sallama domin ya girmama liman a nan, ya yi sallame bayan sallamewar liman, ko kuma shi ya yi sallamansa. Duk biyun iya yi ba wani damuwa insha Allah ta'ala. A wannan lokaci shi ya gama magaribansa, kuma dama da niyan magariba ya yi.
Saboda haka sai ya tashi ya yi isha'insa. Yana ma sallamewansa, ya ga dama zai sake tashi ya sake niyan isha'i ya bi liman. Kaga ya samu raka'a ɗaya kenan cikin raka'o'i huɗu na liman. Ka fahimci abin? In kuma ya zanna ya jira sai liman ya sallame, ya ta ya sallame, to ba laifi nan ma duk ba za a ga laifinsa ba, domin ya isar da wani abu na biyayya wa liman gaba ɗaya. Duk da ko ya saba liman ɗin, ba wai ya saba liman ba, ba za a ce sallan ta ɓaci. A'a, ya yi abin da yake kansa ne, ya dama raka'o'in da zai ke na raka'o'i uku. Kuma ba za a ce binsa ga liman bai dace ba, duk da wasu masabobi suna cewa dole sai sallan mamu ta dace da liman. Wannan ma babu sharaɗi akan wannan. Fatawar da muke bayarwa shine sallan magaribarsa ta yi, yana iya yin sallama, yana iya jiran liman ya yi sallama bayan sallaman liman, sa'annan ya tashi ya sallaci sallan isha'i.
Kuma ya iske raka'a uku.
Ka fahimci abin? Yawwa. In kuma shi ya ijtihadinsa, saboda haka da ya ga liman ya tashi, shi ma sai ya tashi. Yanzu kam ya yadda zai yanzu isha'i yake yi. Liman yana sallamewa kuma sai sake ijtihadi da shi, yanzu ya gama isha'insa, ya tashi sallan magariba. Fata wanda za mu bashi, in an san da mai irin wannan, in kuma kai ne, to yanzu sai ka biya wannan magariba ɗin. Ka fahimce ni? Yawo. Na'am. Wai saboda maganar niyya. To, ba wani damuwa. Shi niyya ai ka san ana iya gyara niyyar abin nan, ba sai ta samu tun a farkon aiki ba. Wannan shi yasa kuma za ka fahimci haka tun daga azumin nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sau dama Annabi ya kai niyan azumi, abin nan, bai niyan azumi ba lokacin farkon azumi. Ya tashi da safe ya nemi abin karyawa, a ce to kuma Allah bai sauƙaƙar ba, ko kuma dai babu abin karyawa. Sai ya to shikenan, bari na mai da abin azumi. Kaga nan niyya ta zo ta samu ibada a tsakiya. Saboda haka shi ai tun lokacin da liman ya miƙe, yanzu kam ai ya tabbatar cikin isha'i yake. Saboda haka ai ya yanzu hankalinsa kuma ya dawo cikin isha'i. Muna fata wannan niyya da ta samu wani ɓangare na sallan isha'i din ta ishe shi, kiyasi akan niyyar azumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bai fara ba tun lokacin buɗe baki kafin alfijir ya keto. Na'am. Shine nace ai tun lokacin sahur nake son cewa buɗe baki ba, sai da gari ya waye ma aka nemi abin karyawa, babu abin karyawa, kuma aka ce to shikenan, yanzu an shiga azumi. Kun fahimci bayani na? Za ku ɗauki wannan masaba ko kuma kuna akwai wanda suke? Na'am. Ah, sai maganar tartibi. Sai maganar tartibi kuma. To amma wannan dai babu laifi idan ya biya su gaba ɗaya, saboda lura da tartibin yana da kyau. Amma kuma ka iya cewa ai saboda shi a nan isha'i dai ya yi isha'in, amma sai muka ɗauka magariban kuma babu ita ne yanzu, shi yasa zai biya. Saboda haka magana a wajabta masa tartibi a nan, babu buƙatar wajabta masa tartibi. An fahimta? Mun ɗauka ne kamar dama ya manta bai yi magariban ba, sai isha'i, sai can daga baya ya tuna. Saboda haka yanzu me zai biya? Ya kamata a ce sallan da bai yi ba, da ya yi isha'in, amma a matsayin ya manta ne, ba wai da gangan yayi ba. Wataƙila wannan zai fi sauƙi. Amma kuma in wani ya zo ya ce ma maganar tartibin nan ma babu wanda mu ai duk alheri ne. Yanzu ya biya salloli biyun ma duka dai alheri ne, insha Allah ta'ala. Kun san abin nan, mutum yana iya maimaita sallan farilla ko taimakawa wani. Wani ya zo zai yi sallah amma shi kaɗai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wasu sahabbai su ba shi sadaka, wato su ba shi sadakan ya samu jam'i.
Su kuma sun yi sallar, amma su sake maimaita sallar. An fahimta? To saboda haka ana iya maimaita sallah saboda a ƙara samun lada, da nufin na biyun ya zamanto ƙarin lada ne. Wannan shi yasa kamar Mu'azu ibn Jabal akan samu wani lokaci ya yi sallar la'asar a bayan Annabi, ya riga sauke faralinsa. Gaskiyar lamari kenan. Sa'annan kuma shine liman a Quba, sa'annan ya sake hawan dabbarsa zuwa Quba ya musu limanci har yanzu. Limancin da yake ɗin nan su suna ba da farilla, amma shi limancinsa ai bai abin nan, nafila yake yi shi. Yawwa. Taban wasu suna ja akan wannan din, za su ce a shi wannan umarni ne da Annabi ya masa umarni ya je ya sallah can Quba, yanzu farilla yake bayarwa. Suna wannan magana tana kama da sauki burutsu, ko da dai wasu manyan malamai sun faɗi irin wannan magana. Na'am.
Ana sallar isha.
Eh.
Liman da mamunsa.
Na'am.
Liman da mamu.
Eh.
Liman yana gaba, mamu suna baya, sai wanda aka rigaye shi sai ya shigo. Masbuki kenan.
Eh.
Da ya shigo sai samu an yi sallah raka'a biyu.
Na'am.
An wuce shiga raka'a biyu.
Eh.
Sallar liman sai ya warware.
Na'am.
Garin juyowa ya jawo wanda yake bayan, sai jawo shi wannan masbuki. To da ya kawo raka'a biyu, su mamu da suka bi shi suka samu complete raka'a.
Eh, su sallan su ta cika, shi kuma sallansa bata cika ba.
Da zai ɗaga musu hannu a kan raka'a biyu ya rage ne ya tashi.
Ah, kowa bai sani ba. Akwai wanda zai sallah raka biyar ne? Eh, ba dai damuwa, ba komai. Ba laifin ya musu ishara din ma, domin kada wasu su ga cewa to saboda limami na ne ba zan yi sallama ba kafin yayi liman. Nan ma mun sake dawowa wannan matsalar. Saboda haka suna dama su yi tahiyyar su, su yi sallama. Wannan ko ba matsala bace a yi. In ka dubi siffar da sallah ta zo cikin siffar sallah da ta zo sallar yaƙi, salatul khawfi, cikin Suratul Nisa. Nan kuma kada wani ya ce a to za ya kuma zan riga liman sallama. A kana iya riga liman sallama in sallan ka ta cika. Ba gani ba abin sallar da ta zo cikin Suratul Nisa'i? Ai Annabi shi bai gama ba, amma ga wa'annan sun gama, sun sallame, sun tafi, sun je sun tsare sauran abin nan. Shi yasa a wannan fatawar mu a wannan da muka ce ko ya jira liman, in ya jira liman nan ma ba za mu ce sallansa ta ɓaci ba. Ya yi sallama tare da liman ko kuma ya sallamansa ya sake bin liman, kaga nan ya yi wa kansa fa'ida sosai. Shi kuma wannan shi ma shi kam yanzu ya yi sallaci raka'a biyu ɗin nan, wayannan sallansu ta cika. Duk wanda sallansa ta cika, saboda haka ya gama tahiyyarsa, sun ci sa'a ma, kaga ba mushkila, zai zanna lokacin da ya kamata su zanna su ma. Saboda haka sai su yi sallaman su, sun gama, su riga shi gama sallan kenan, shi kuma sai ya cika sallan. Ya musu isharan yana da kyau, kamar yadda na ce zai taimaka wa wasu wanda watakila ba su san yadda hukuncin yake ba. Ai bai karasa ba, menene kuma?
Tambaya na biyu, malam.
Eh.
Duk sallar da za a yi, in dai ba a yi karatun Fatiha ba, sallan babu ta ba.
Aiwa.
Sai
La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Eh, akwai wannan hadisi. Sai dai kuma akwai wasu hadisai ai wanda za su hutar da wani, ba sai yana matsayin mamu har yanzu. Man kana lahu imaman fa qira'atul imami lahu qira'a, nan ma akwai wannan ruwaya. Amma dai menene mai tambayar taka?
A dawon tambayar shi ne, sai ka samu liman da sauri sauri sallah, kai ma ban karanta Fatiha ba, ba za ka ji sura, sai ya tafi ruku'u.
To kai zaka tsaya sai ka cika Fatihar ne kafin ka bi shi? Ko kuma me shine tambayar ko? Eh, ka san akwai maluman da suke wajabta sallan Fatihar, karatun Fatihar, ko ga mamu ko ga abin nan. Amma dai zance mafi inganci shine wanda ke tare da liman, karatun liman ya ishe shi. Amma lokacin da baya jin karatu, in yayi karatu muna ga yawa kansa lada, shi yasa ake cewa mustahabbi ne yayi karatu a lokacin da baya jin karatun liman, musamman lokacin ɓoyewa. Lokacin da liman yake bayyanawa kuma ya saurari karatun liman, ya yi ma karatu a wannan lokaci, kaga zai tara wa liman hankali ko zai shattata hankalinsa ƙarshe ya wanda wannan hadisi ma ya hana wannan. Amsar ka ta fita? To ma da subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.